Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo. Ni ne naku Yahaya daga channel ɗin M Shahu. A yau insha Allahu na kawo muku wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci, wato bidiyo ne wanda zaka sayi data mai matuƙar sauƙi sosai da sosai. Wato data ce wanda zaka siyi 1.2 gig akan ₦150 kacal. Da yawa za su ji na ce musu za su sayi data mai sauƙi, wato 1.2 gig, ma'ana ma wadda tafi 1 gig yawa kenan, a ₦150 kacal. To insha Allahu a cikin wannan bidiyon, idan ka biyo ni step by step, baka yi skipping na wannan bidiyon ba, zan nuna maka yadda zaka bi wannan process ɗin ka sai wannan datar mai matuƙar sauƙi. Amma dan Allah, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne YouTube zai sanar kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Da farko za ka fara zuwa da shiga wato dialer ka kenan, inda kake saka nambobi idan za ka yi kira nan kenan. Kamar yadda kuke gani, bayan ka shiga dialer ka, za ka jira shi ya buɗe. Bayan ka jira shi ya buɗe, kai tsaye za ka danna wato star, sorry, bara ya buɗe mana. Kamar yadda kuke gani, bayan ka jira shi ya buɗe, za ka danna star 344, sai ka danna star, sai ka danna 2, sai ka danna hash. Kamar yadda kuke gani, bayan ka kammala sa wannan lambobi, sai ka kai tsaye za ka tura wajen kira. Idan layi biyu ne a wayanka, zai kawo maka zaɓi kamar haka. To kasancewa mu muna so mu sayi ne a layin farko, wato SIM 1, sai ka taɓa shi kenan. Kamar yadda kuke gani a nan, ya kawo mana zaɓi guda biyu. Na farko ya ce mana buy data bundle, na biyu kuma ya ce mana view bundle data. To kamar yadda kuke gani, mu muna so mu siyi wannan datan ne mai matukan sauƙi. Kai tsaye za mu danna wato number one, inda aka sa wato buy data bundle kenan. Kamar yadda kuke gani a nan, ya sake kawo mana zaɓi guda biyu. Na farko za mu siyi wato 350 MB kenan, weekly bundle. To kasancewa mu yanzu muna so mu siyi data ne wadda take da sauƙi, sannan kuma wannan data da kuke gani wato expire ta 30 days ne expire ta. Kai tsaye za mu yi musu reply da number 2 kenan. Muna so mu siyi 2 gig a ₦150 kacal. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, ya kawo mana wato process number 1 kenan. Suna so su tabbatar shin muna buƙatar wannan data ne ko kusu. Za mu yi musu reply da one. Bayan ka yi musu reply da one, a nan za su sake kawo maka zaɓi guda biyu. Na farko suna nufin idan ka danna number one inda aka saka yes kenan, to suna nufin a duk lokacin da ka saka kati a cikin wannan layi naka, automatically za su siyo maka wannan datan da kansu. Na biyu kuma suna nufin idan ba za su siyo maka wannan datan ba, sai dai idan ka tashi siya da kanka ka siya. To kasancewa mu yanzu muna buƙatar ne kawai sai mun sa kati za mu siya da kanmu, sai mu yi musu reply da number 2 kenan. Kamar yadda kuke gani, sun 1.2 gig 30 days bundle kenan. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu bana da wato isasshen katin da zan siya wannan datan, amma insha Allahu idan ka bi wannan process nawa, insha Allahu za ka siya wannan data mai matuƙar sauƙi. Kai dai ka manta da Allah, idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like, sannan ka yi share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Sannan idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne YouTube zai sanar kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.